Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 11 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta ƙalubalanci jawabin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya yi a ranar 1 ga watan Oktoba da Najeriya ke cika shekara, wato ta cika shekara 65 da samun 'yancin kai. Mai magana da yawun jam'iyyar Olugunanba shi ne ya ce babu wani abu da 'yan Najeriya suka gani a ƙasa kan batun nasarorin da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta ce ta samu tsawon shekaru 2 na mulkin. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya a zaɓen 2023 Atiku Abubakar ya ce bai janye wa kowa takarar shugaban ƙasa ba. Mai magana da yawun Atiku Paul Ibe shi ne ya sanar da haka bayan da labari ya bazu cewar Atiku ya janye takararsa ga matasa a zaɓen 2027 da ke tafe. Rundunar 'yan sanda a jihar Filato ta kama mutane 15 da ake zargi da aikata fashi da makami, garkuwa da mutane, satar shanu da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Olubemiga Adesina shi ne ya sanar da haka yayin holan waɗanda ake zargi a Jos, babban birnin jihar. Ya ce sun ƙwato makamai da dama daga wajen su. Hukumar bayar da agajin gaggawa Najeriya NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane 14 tare da ceto 24 a wani hatsarin wato jirgin ruwa da ya faru a jihar Kogi. A cewar hukumar, jirgin na ɗauke da mutane kusan 80 kuma akwai wasu 42 da ba a gani ba. Lamarin ya faru a yammacin ranar Talata. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sallami dukkanin kwamishinoninsa da muƙarraban gwamnatin da hukumar wato da hukuncin kotu ya shafa a baya. Gwamnan ya ɗauki matakin haka ne kamar yadda sanarwar ta fita a jiya Laraba, wato a jiya Alhamis. A baya dai kotun ƙoli ita ce ta rushe naɗin da gwamnan ya yi bayan bijirewa tsarin gabatarwa.